Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Bayan haka masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru da muke tattaunawa da Malam Mubarak akan wannan YouTube channel da kuke gani ta Mubarak M Sani TRK. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan zaure.
Barka da warhaka.
To alhamdulillahi, har yanzu muna batu ne na alaƙoƙi, kuma kafin mu shiga abin da za mu tattauna a yau, akwai saƙonni na fatan alkhairi da dama da aka samu daga masu bibiyan mu a wannan channel. Ba zai yiwu mu kama suna ko kuma mu biyo su ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai saƙonnin suna da yawa. Malam, da yawa daga cikin masu bibiyar wannan tasha mai albarka, mazansu da matansu suna miƙo saƙo na fatan alkhairi tare da biɗar addu'a daga gare ka akan mata suna roƙon Allah ya kawo mazaje na kirki, haka ma mazan suna roƙon Allah akan ya kawo musu mataye na kirki. To alhamdulillahi, a yau ma za mu kalli alaƙar da ke tsakanin wasu mutane guda biyu. Malam, za mu yi duba ne akan alaƙa da take tsakanin Salihu da kuma Yusuf, ko kuma Yusuf da Salihu, wanda duk abu ɗaya ne. Kama daga alaƙa ta abota ko kuma ta mu'amala ta rayuwa da sauransu. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai alaƙa tsakanin Yusuf da Salihu gaskiya alaƙa ce wacce take da kyau sosai. Domin za a samu wato za a samu wato soyayya mai kyau kuma da jin ƙan juna da kuma tsakaninsu, saboda sun samu daidaituwan ɗabi'a na suna. Da Salihun da shi Yusuf ɗin dukka ɗabi'ansu na suna iri ɗaya ne. Saboda dukkansu mutane ne masu son zirga-zirga da kuma zama a majalisa ko zama wajen taron mutane. Da kuma mafi yawancinsu za ka same su mutane ne masu tsafta. Kusan duk dai abun da shi Yusuf yake so a rayuwansa za ka samu shi Salihu yake so. Idan ka ga sun samu wani bambancin ɗabi'a a cikin wannan abun da muka kawo, to ba su samu haɗuwan burji ba ne. Dole idan ba su samu haɗuwan burji ba za a ɗan saɓa ta wani wuri. Ka ji yanda abubuwan nasu ke, amma a harkoki kuma na ci gaban rayuwa tabbas za su dinga samun alheri. In dai za su buɗe mu'amala lokaci zuwa lokaci, za ka ga abubuwa na giftowa masu girman gaske a tsakaninsu. To sai dai kuma wani lokacin za a dinga fuskantar ko rashin fahimta ko asara a al'amuran ko kuma shiririta da dai wasu abubuwa wanda dai za a ga ba daidai ba a cikin mu'amalan. Amma kuma da sau tari in al'amari ya zo zai zo musu mai girma. To abin da yake kawo wannan matsala ta akasi a cikin mu'amalan, to an samu sunayensu dukka lamban sunansu iri ɗaya ne, amma kuma musharakan mu'amalansu muntajiza ce. To ka ji, amma idan Allah ya sa kaman a tsakanin nasu mu'amala ce ake ta nesa da nesa, ni ina nan Najeriya shi yana Saudiyya, ko kuma irin dai makamancin haka, to mu'amalan babu laifi. Za ta fi tafiya a haka. Amma mu'amala ce ba za a ce mu'amalan ba za a samu, ka san akwai wanda za ka ga mu'amalan an haɗa ta babu ci gaba ma kwata-kwata a cikinta, in ban da hau da matsala da asara, to su nasu babu wannan a ciki. Wannan shi ne.
To shin za su iya ƙulla kamar alaƙa ta kasuwanci haka a cikin zamantakewar tasu?
Eh, za su iya ƙullawa, amma so samu a ce kasuwancin ba ta zama waje ɗaya ba ce. Shi ne na ba da misalin a ce na zirga-zirga, ni ina Saudiyya shi yana Najeriya, irin makamancin haka dai, ko kuma tsakaninmu dai mu'amala ake ta sadarwa sadarwa, kamar yanzu da ake business na online business ɗin nan da ake yi, in tura maka ka turo da makamancin haka.
To amma mu'amala ta waje ɗaya ba mu ce ba za a samu ba, amma dole akasai zai dinga zuwa a ciki.
Kamar idan Allah ya haɗa zaman nasu, a cikinsu wane ne ya fi kamata ko dacewa ya jagoranci ɗan uwansa?
Eh to, a nan tunda a nan kowa sarki ne gaskiya.
To.
Eh, a tsakaninsu dukka lamban sunansu ya zo iri ɗaya. Kamar yanzu in ce maka gwamnan Kano da gwamnan Lagos, kaga ai ba wanda zai ma kowa iko.
Kowa
Kowa sarki ne, sai dai a ce tsakaninsu girmamawa. Sai dai a cikinsu su dinga daraja juna, kuma kowa ya ba kowa matsayi.
Kamar tawadu na rayuwa kenan. Kowa ya dinga nuna kowa shi ne gaba da kowa.
Yawwa, kowa ya Shi yawwa, kan wanda
Kamar zan ce dinga girmama ka, ina nuna kai kake jagoranta na, haka kai ma ka dinga nuna.
Yawwa, kowa ya dinga ganin cewa kowa babba ne. To shine za a zauna lafiya. Amma idan ka ga har ɗaya ya iya mulkan ɗaya yanda yake so ba wata matsala, to an samu bambancin a burji ne wannan za a iya fuskanta. Saboda ɗabi'a na burji shi ma kamar da muka gaya maka akwai shi, shi ma yana da tasiri, shi ma nasa yana da nasa matsayin daban. Eh, to shi kuma wannan ana so a gane wasu abubuwan abun ya zurfi, to wannan sai dai in an haɗa burjinsu to za a iya tantance wasu abubuwa kuma. Eh, ta nan shi ma akwai wani ma'ana da zai ba da.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillahi, malam, duk da muna da ɗan taƙaitaccen lokaci, amma a yau wane jan hankali kuma za a yi wa kan al'umma wanda suke kallon wannan ilimi da ake bayarwa kamar wani abu ne wanda ya saɓa wa layi? Wane kira za a yi ko jan hankali ga irin waɗannan mutane domin su gane cewa wannan ilimi ne wanda Allah ya saukar da shi?
To, jan hankalinmu dai a nan shi ne mafi yawanci wanda za ka ga suna jahilcan wannan ilimi da muke gabatar da shi, to ɗayan biyu ne, ko dai son zuciya ko kuma rashin neman ilimi. Yawwa, abu biyun nan shi yake kawowa. Amma duk mai ilimi, duk mai karanta Ƙur'ani, to ya san cewa akwai bayanan ilimin hisabi a cikin Alƙur'ani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ga nan ya kawo irin su was sama'i zatil buruj, ya kawo irin su walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirina, irin su wa bin najmi wa alama wa bin najmi hum yahtadun. Ga shi nan irin su la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqun nahar kullun fi falakin yasbahun. Ga irin su ayoyin huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Dukkan mun fassara ma'anonin wannan ayoyi a ayyukanmu na baya. Dukka suna bayani ne akan ilimin hisabi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ma ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi. Ya ce ban yi wannan ilimi ba sai dan ku san adadin lissafin shekaru wal hisab da kuma lissafi na rayuwa. Duk wani abu da ku sani a rayuwar nan ai a lissafi yake. Ka faɗo min abun da babu shi a cikin lissafi kuma ya ci gaba ya ɗaukaka, babu shi. Komai a ƙidaya yake. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ne don mu san lissafin rayuwa, kuma ya ce ban halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Kuma wannan bayanai da muke muna kawo lissafin aure, sana'a, mu'amala tsakaninka da wani, duk wannan abu ne wanda duk gashi nan a bayyane yake. Duk abunka ko kai waye ka taɓa ganin wani ya yi aure a unguwanku ya talauci, ko kuma ya yi aure bai samu buɗi ba. Ka taɓa ganin wanda daga yin aure yana nadaman me yasa ma ya kai auren na abinci na wuya? Ka taɓa ganin wanda daga yin aure ya samu ɗaukaka ko kuma daga fara neman aure? Kowa babu, in dai ka girma ka yi hankali babu wanda bai san da wannan ba. To kuma shi yasa tun da za ka ce tsofaffi suna cewa an samu haɗuwan ƙashi ko an aure mai farar ƙafa, duk irin wannan ne. To saboda haka abun a ilimance yake. Da yawa wani karin magana na Malam Bahaushe da wasu abubuwa na mutanenmu tsofaffin mutanenmu na baya da suke yi, da yawa wasu abubuwan za ka samu daga ilimi suka ɗauka. To wani kuma sai ya dinga ganin cewa ai kawai al'ada ne ko kuma wani camfi ne. To akwai abubuwan da suke na camfi, akwai kuma wanda ba na camfi ba. Sannan kuma Tabbas akwai layin abun da ya danganci bokanci, akwai abun da ya danganci tsafi. Dukka kowa ya san da wannan abun. Akwai kuma layin da ya danganci aljanu, kuma dukka ana yi. Aljanu da suke kawo mutane ko ake turan aljanu, gaskiya ne ana yi. Akwai harkan bori, harkan tsafi, kowa ya san ana tsafi, gaskiya ne ana yin tsafi. To haka idan kuma ka tafi ɓangare na likitoci da wasu abubuwa duk da suke aune-aune, idan ka lura ko kwamfuta da ake duk wasu abubuwa, za ka samu ai duk lissafi ne. Shi yasa ma tun farko a makaranta sai ka ji an ce an fara koya wa mutane 1 2 3. To wannan dai bayanan mun daɗe muna irin wannan bayanan. To saboda haka wannan dai shine a taƙaice. Duk wanda ka ga yana faɗin wani magana game da wannan ilimin, to imma dai jahilci ne ko kuma son zuciya.
To malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanai da ake bayarwa domin a amfana. Akwai zobe na burji kamar yadda muka saba kawo muku, akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki ɗari babu ɗaya, mai ismullahil azam kenan. Akwai kuma sabulu na wanka wanda ake amfani da shi domin samun kariya daga jifa ko sammu da sauransu. Akwai kuma na turarensa wanda irin aikinsu guda ne. Akwai kuma magani wanda ake wa laƙabi da komai da ruwanka, ana sha da nono ko madara ko zuma ko shayi ba madara, yana kawo ɗaukaka da buɗi a cikin al'amura da nasibi a rayuwa. Akwai kuma kafi na gida da shi ma malam yake bayarwa domin samun kariya daga sharrin masu sharri, ana amfani da shi ko gida ko kamfani ko ofis ko ma'aikata da sauransu. Abubuwan dai da yawa, lokacin namu ne ba shi da yawa. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wanda yake son ya tuntuɓi malam zai iya kiran shi a waɗannan lambobi ko kuma ya bibiye shi a waɗannan shafuka da kuke gani. Da yawa dai ga su nan abin da yawa. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.